Wani ya ce dama shi ne tankon ko? Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba. Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so. To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi. Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan. Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine Tankon ko? So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta, baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada? Ba abin da zaka ji. Wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi. Wani ya ce dama shi ne tankon ko? Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba. Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so. To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi. Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan. Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine tankon ko? So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta, baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada? Ba abin da zaka ji. Wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi. Wani ya ce dama shi ne tankon ko? Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba. Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so.
To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan.
Anfaqtum min shay'in.
Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine Tankon ko. So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada?
Babu.
Ba abin da zaka ji, wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi. Wani ya ce da ma shine Tankon ko. Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba.
Allahu akbar.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so. To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan.
Anfaqtum min shay'in.
Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine Tankon ko. So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada?
Babu.
Ba abin da zaka ji, wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi. Wani ya ce da ma shine Tankon ko. Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba.
Allahu akbar.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so. To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan.
Anfaqtum min shay'in.
Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine Tankon ko. So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada?
Babu.
Ba abin da zaka ji, wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi.
Wani ya ce da ma shi ne tankon ko? Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba.
Allahu akbar.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba. Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so. To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan.
Anfaqtum min shay'in.
Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine Tankon ko. So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta, baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada?
Babu.
Ba abin da zaka ji, wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi. Wani ya ce da ma shi ne tankon ko? Duk wanda ya yarda da cewa Allah ya rubuta komai, ba za ka taɓa samun shi da hasada ga wani ba.
Allahu akbar.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa za ka gane cewa hasada tawaya ce a babin imani. Shi yasa za ka gane cewa mai imani cikakke baya hasada. Duk wanda ka ga yana hasada, akwai tasgaro a babin imani tare da shi. In na san cewa wane da ya sai mota ko ya ƙara kaza ko ya samu kaza, Allah ya rubuta masa, to shi kanshi wanan nan fa ko bai so, bai isa ya hana kanshi samun wannan abin ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ga wani misali, shi kullum an fira da shi ya ce wallahi shi dukiya ta taru bai santa, shi ya fi son matsakaicin arziki. Kaga bai so. To amma Allah a iliminsa da rubutunsa ya riga ya rubuta Tanko zai yi kuɗi. To ko Tanko fa bai so ya kuɗi, bai isa ba, dole sai ya yi.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko da kullum Tanko da kuɗi sun shigo zai fitar, to sun dinga zuwa kenan.
Anfaqtum min shay'in.
Mun fahimta? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wani ya ce da ma shine tankon ko. So haka abun yake. So ba wai akan abin da na samu bane ina so, ko abin da baka son ne amma na alkhairi Allah ya rubuta, baka isa ba. To wanda ya fahimci wannan, dan Allah yana da lokacin da zai ma wani hasada?
Babu.
Ba abin da zaka ji, wallahi zuciyar bawa tana kaiwa wani mataki na sanin Allah har ta kai ga bata jin komai sai jin daɗi idan wani bawa ya samu wani alkhairi.